Zaƙin zaka feren ƙoƙarin da Raphinha yake yi ya sa muka ce wannan shi ake kira da zaƙin zaka fere, wai mai gida da fere kabewa. E mana, domin zaƙin zaka feren ƙoƙarin ne na Raphinha ya sa Barca a cikin wani cakwalkwalin curin jin daɗi, wanda hakan ya sa Barca ta yi wa Raphinha ta yin kaɓakin abin alkhairi wanda ba a iya ganin sa. Wani abin alkhairi ne haka? Yanzu dai zancen da yake ƙarasowa teburin FC Barcelona Hausa shine Barcelona tana shirin shirgawa Raphinha ƙarin kuɗi sau shurin masaki, inda ɗan wasan zai koma amsar maɗuɗan kuɗaɗe na daga cikin albashinsa, bonus bonus da kuma kamashin shi. Barca ta ce za ta ƙara tsayin kwantiragin ɗan wasa Raphinha daga yanzu zuwa shekarar 2029, wato kimanin ƙarin shekaru 4 kenan, duk dai a cikin shekara mai kamawa ta shekarar 2026, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito. 'Yan amana, shin kuna ganin Raphinha ya cancanci wannan abu haka? Ko kuwa a'a, wani ɗan wasa ya kamata a ƙara ba shi ba, duba da yanayin kaɓakin ƙoƙarin da yake yi da kuma haskawa a mako bayan mako? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana, a huta lafiya.